Muna tare da Honorable Nasir Al-Mustapha Ɗanye Jibiya, jigo a jam'iyyar APC kuma tsohon ɗan takarar ciyaman a ƙaramar hukumar Jibiya. Honorable, barka da zuwa wannan fili.
Barka da ƙoƙari, barka da haka.
Masha Allah. Honorable, bayan shan rantsuwar kama aiki da mai girma gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda yayi abubuwa da dama, kama daga naɗe-naɗen kwamishinoni da masu bashi shawara. Ya kake ganin salon tafiyar shugabancin gwamna?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya tabbata Allah madaukakin sarki, tabaraka wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya nuna mu wannan lokaci mai albarka mai ɗimbin tarihi gare mu, wanda Allah ya kawo mai girma gwamnan mu Dr. Dikko Umar Radda ya zama gwamnan jihar Katsina, wanda alal hakika ba abin da za mu yi wa Allah subhanahu wata'ala sai godiya. Fuskokinmu da zuciyarmu ba za ta yi ɓoye annashu da yake cikin rayukanmu ba, saboda alal hakika Allah ya albarkaci Katsina da jajirtaccen shugaba, jajirtaccen gwamna, wanda hakika mu wanda muke tare da shi mun san cewa baya da abin da yake ƙoƙari a zuciyar shi sai ganin yin talakan jihar Katsina ya samu sauƙin rayuwa, ya tallafe shi, ya agaza mashi, ya taimaki al'amuran rayuwar shi. Alal hakika wannan majalisa wadda aka hidda, wadda aka rantsar da ita a wannan sati, ma'ana majalisar zartarwa ta jihar Katsina, ba abin da za mu yi Allah sai godiya, domin composition ne aka yi na mutane da dama waɗanda suke da ƙwarewa a fannoni daban-daban, kama ɓangaren ilimi, kama ɓangaren noma, kama ɓangaren kasuwanci da sauransu. Alal hakika ba abin da zai yi Allah sai godiya, saboda wannan tsarin da mai girma gwamna ya hiddo da shi ya tabbatar ma jihar Katsina cewa da gaske yake, kuma kamar yadda muka tallata ma talakawan Katsina cewa mutumin nan ga tsarukan da ya zo da shi domin ɗaukar Katsina ya kai ta mataki na gaba, gashi yanzu ya fara furubin ma jihar Katsina wanda ba san shi ba. Allah hakika wannan tsari ne aka yi mai kyau, saboda ko babu komi mutane suna ta complain cewa an kawo 'yan boko da sauransu, to an kawo mutane masu ilimi, ya za siyasa da masu ilimi? Abin da nake so jama'a su iya ganewa shine, idan ba ɗauko mai ilimi a ɗauko jahili a bashi, ai duk aikin da mai ilimi bai shi ba, to idan ka kawo jahili damejin da zai yi wurin ba ƙarami ba ne ba. Allah hakika duk wanda aka kawo aka ce masani ne a ɓangare kaza, aka ɗauki wannan wurin aka bashi, to zai yi aikin da ya kamata, ko da ba 100% zai 70% iya bakin ƙoƙarin shi. Wanda aka san hakan a ɗauko wanda bai da ilimi a sa shi a wurin, to zai zama kamar cewa an yi shuka a irin makara, wanda zai taɓa yin abin da ake so ba. Tunda ai gwamnatoci suka gabata an yi irin wannan kura-kura, a je a ɗauko a zo a riƙa mismatching of career, ka karanci wuri kaza, a ɗauko ka a kawo ka a nan wurin. Don haka sai ka zo ga ana aikin nan aikin daban, ana ta aikin ta bai bai, saboda an kawo ka abin da ba ka sani ba, kanka sai ka tsaya ka koyi aikin. Amma duk wanda aka ce dama wannan field ɗin shi ne, ya riga ya ƙware a wurin, ka ɗauka ba shi kawai ci gaba da aiki. To mun gode ma Allah, mun gode ma mai girma gwamnan mu da ya tsaya wannan tsari mai kyau, wanda Allah hakika zai taimaki jihar Katsina. Kuma mutane su yi haƙuri, su ɗan ba da lokaci ɗan su ga yadda za a gabatar da ayyuka a jihar nan. Wallahi tallahi duk wani talaka jihar Katsina sai ya dara.
Na'am. Wasu daga cikin al'umma na ganin cewa kamar gwamnan ya manta da su, duba da wahalhalun da suka sha tun daga lokacin da aka fara tafiyar ita gwamnatin da kuma zuwa samun nasararta. Shin me za ka ce akan wannan magana tasu?
To wannan ai magana ce wadda take buɗe. Ka san Allah ya ɗan adam da gaggawa, ɗan adam mutum ne mai gaggawa. In ba gaggawa ba, gwamnatin da ake wata 2 da wani abu an ba da appointment ya kai guda 80 a fara mata karɓar ciki. Mukamai ne suna nan barjat a cikin jiha wanda ba a ba da su ba. Kuma mutane su rinka sa marar cewa ba hawa ya samu sai raban shi. Dukkan wanda ya zama commissioner ko special advisor ko SSA ko ya ɗauki wani agency an bashi, haka Allah ya kaddara ma rayuwar shi, kuma raban shi ne zai iya ci. So idan ka riga Allah ya yanke ma wani hukunci, kana jin zafi ko kana nuna MB a cikin al'amura, babu abin da zaka samu sai frustration. Amma in ka riga ka gane cewa Allah ke yi, to zaka samu natsuwa, ka samu sauƙi a cikin al'amuranka, ba za ka taɓa damun kanka ba. Saboda duka gwamnatin kwanan ta nawa, me ake a cikin gwamnati? Gwamnatin mai girma gwamna Masari, ai mun riga sai da aka ɗauki wata da watanni ma kafin a fara mukaman gwamnati. Amma yanzu da fara gwamnati ba kwana ran da aka rantsar da gwamna, ranar ya fara ɗaukar mukamai guda 10 ya bayar. Bayan sati 2 3 ya ɗauki kaza, haka aka ta yi ana rarraba, kuma mukaman nan ba ƙarewa suke ba. To saurin mutane suke yi. Don haka muna roƙon jama'a da su yi haƙuri, su sa ran su, su kai ransu inuwa, su yi haƙuri. Gwamnatin ba ta manta da kowa ba. Kamar da mai girma gwamna ya alƙawari ce dukkanin wanda ya tallafe ya taimake shi a tafiyar nan, to ba zai manta da shi. Kuma to ina ba su assurance cewa mai girma gwamna ba zai ci amana kowa ba, saboda ba halin shi ba ne, mutum ne ya amana. To don haka jama'a su yi haƙuri, su ba gwamnati lokaci. Ana tsare tsaren da za a taimaki kowa a cikin tafiyar nan. Wallahi duk wanda yake gani ya taimaki gwamnatin APC ko ya taimaki a gwamnati mai girma gwamnati Dikko Radda, to ina ba shi assurance cewa Allah tallahi rabon shi na nan zuwa, yayi haƙuri. Amma mutane su rinka haƙuri, suna ba gwamnati lokaci, kuma suna ma al'umma uzuri, suna mai girma gwamnati uzuri, saboda ayyuka sun yawa ta gwamnati na. Kuma idan dambu yawa bai shan mai, bai jan mai, jama'a sun yawa tafe, dole sai ana yi a hankali, ana yi a hankali.
Tun kafin wato sun lashe zaɓen shi mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda, akwai ƙudure-ƙudure da ya ƙudurta ma ran shi na kawo ci gaba da gyararraki wasu ɓangarori na jihar Katsina. A nan ɓangaren wato yanayin aikin gwamnati nake so mai magana. Mai girma gwamna yana da aniyar gyara a ɓangaren aikin gwamnati ta yadda kowane ma'aikaci zai ji daɗi tare da yin aikinsa babu takura ko wani abu. Ya kake ganin wannan salo na shi mai girma gwamna?
To ai abin da ya faru shine tun wurin lokacin da mai girma gwamna aka zo aka yi wannan jarabawoyi na permanent sakatarori, ai an ga yadda aka yi ta a jihar nan. Saboda wannan shi ke nuna ma jama'a cewa lalle mai girma gwamna da gaske yake, da gaske yake, yana yayi alƙawalin da ya ɗauka aran shi ba zai saba ba, zai cika mutane alƙawuran su. Yanda aka zo aka tsara jarabawa, mutane suka zo suka scaling through wasun su, wasu kuma wanda dama can wurin wasu ne suke da uwayen gida suka zo kawo su, ko da ba su cancanta ba, inda suka san cewa suna da interest akan wani za su ce lalle sai ya zo. To amma da aka zo aka jarabawa, ai hoge ba ta ƙarya, an riga an zo an ga mutanen da aka kawo wuraren su, kuma baka da mutum ɗaya wanda aka ce gashi an bashi permanent sakatare da ya ci jarabawa shi, wanda wani rinka je yana cewa bai cancanta ba ko kaza mashi kaza. Saboda kowa ya samu natsuwa cewa jarabawa aka yi, kuma duk wanda ga ya ci to duk wanda ga an bashi permanent sakatare to ya ci jarabawa shi ne. To kaga Allah hakika a wannan tsarin da aka to kai permanent sakatare an ɗauko ka sai da cancanta aka baka. Kana tunanin wani permanent sakatare zai ɗauko wani wanda bai cancanta bai kawo cikin gwamnati? Tunda shi ai ya san cancanta kawo shi. To dan me shi zai je ɗauko wani bai cancanta ba idan za a ɗauki ma'aikata ko wani abu ya kawo su? Kaga wannan ba abu ne wanda bai zai ba. Dan haka irin gwamnatin da aka rinka yi ta baya wanda za ga an je an ba 'yan majalisun jihohi, wala an gama da wannan gwamnatin. A ɗauki appointment a rinka ba 'yan majalisun jihohi wanda suke so ko suke so su ba. Dan haka yanzu duk wurin da za a ɗauki ma'aikaci a kawo, ina baka assurance cewa talakan jihar nan ya sa rashi inuwa, wallahi tallahi kamar lahira ce. Aikin ka kawai shi zai taimake ka tafiyar nan, aikin da ka shi zai tallafe ka. Dan haka ma dama aka zo aka jarabawa, to wallahi gwamnati bai da interest. In duk aka jaraba ka ci jaraba kawai za ka zo a baka aiki a jihar nan. Dan haka duk wani abu da ka sani za a taimaki mutane ko za a promotion, in dai ba ka cancanta ba to ba za ka tafi ba. Ba wani mai uwa da gindin murhu da zai zo riƙa yi gwamnatin da ta gabata wanda aka riƙa gwamnatocin baya, ba za mu yarda da gwamnatin. Kuma mun tabbatar da mai girma gwamnati na tsari mai kyau, kuma mutum ne wanda yake bin doka da oda. Dan haka duk wancan abu wanda ba daidai ba mai girma gwamnati ba zai daidai da su ba.
A to Honorable Nasir Al-Mustapha Ɗan Jibiya, kafin mu ban kwana da kai, ko akwai wani sako da kake da shi ga al'umma kenan?
To a sako na dai bai wuce ɗaya ko zuwa biyu. A godiya ga mai girma shugaban ƙasa da Allah ya kaddara aka ba Bola Ahmed Tinubu, ya ɗauki ministoci ya ba mu guda biyu. Alal haƙiƙa mu Allah godiya, kuma ya aje ƙwarya a mazauninta. Saboda ko ba kome idan za a ce ka ba da features na Architect Ahmad Musa Ɗangiwa, za ka ce mutum ne mai haƙuri, kuma kowa ya san wahalar da ya a tafiyar nan, kuma kowa ya san yadda halayen suke da tabbata akan manufa. Mutum ne mai unity of purpose. Haka idan ka ɗauko Hannatu, Barista Hannatu, ita ma kowa riga ya san gwagwarmayar da ta yi a tafiyar nan, kowa ya san gudunmuwar ta ba da tun lokacin da suke, kuma kowa riga ya san cewa mace ce mai amana jajirtacca. To kaga Allah hakika dole zan yi ma Allah godiya. Kuma idan ka ɗauka mai girma gwamna mutum ne wanda talakawa suke a cikin zuciyar shi, mutum ne wanda talakawa suke a ran shi, gwani ne wurin mu'amala, gogaggen ɗan siyasa ne. A yanda yake ganin ana haɗa executive council, daga nan za ka gane cewa to mutumin nan gogaggen ɗan siyasa ne, gwani ne wurin mu'amala da al'umma, gwani ne wurin taimakon al'umma, mutum ne wanda yake da tsari. To don haka abin da muke fata ma jihar Katsina shine talakawan mu ci gaba da addu'a. Rashin tsaron da muke fama da su a ci gaba da addu'a kai. Kuma Allah ya ƙarfafa mai girma gwamna, Allah ya ba shi iko sauke mu jama'a nauyi. Saboda ai tun wurin kamfen ya riga ya faɗa, mu a gaban mu da muka je kamfen yana faɗa cewa Allah ya kama mashi a tafiyar nan, Allah kar ka bar shi da wayan shi iyayen shi da dabarar shi. Dan haka roƙon da muke mu talakawa mu shine su kyautata ma gwamnatin nan zato kuma su ci gaba da mata addu'a. Saboda ita addu'a takobin mummuni ce. Ma damar mutane za su zage da addu'a suna roƙa mai girma gwamna Allah ya dafa mashi, Allah ya iya mashi, Allah ya kama mashi, to wallahi mai girma gwamna zai deliver. Saboda shi shugabanci haka yake, abin da yake buƙata ka taya shugaba da addu'a. To in dai talaka za su daure su ci gaba da yin addu'o'i, to wallahi roman demokradiyya za su fara ganin shi a jihar nan ba sun komai ba.